Littafin Big Uncle kashi na biyu. I mana, yana jin su ya zagaya ya wuce, bai ce musu komai ba. Yana fita suka bushe da dariya. Hisham na faɗar, "Mun gane fa, zai je ya ga matarsa ce. Wow, gaskiya Jay zai shana a wurin nan." Firansu suka shiga yi abinsu irin ta abokai, suna yi suna nishaɗi cikin farin ciki domin tuni su Jalal sun ficewarsu, shi yasa suka samu damar sakewa suke wannan hiran. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Sannan kuma idan ke ko kai baƙo ne a wannan tasha namu mai suna Taskar Audio Novel, please and please a taimaka a mana subscribe, sannan kuma a danna mana hatimin ƙararrawar sanarwa. Ta hakan ne kaɗai zai sa da zarar ɗora sabon aiki mutum zai gani. Na gode sosai. Shi kuwa yana fita harabar gidan ya nufa ya karɓi kaki hannun ɗaya daga cikin drivers ɗin shi, ya shiga mota ya ja ya bar gidan bayan ya hana su bibiyarsa domin baya so mutane su san shi ne a ciki. Kai tsaye family house ɗinsu ya nufa. Dukkansu suna harabar gate ɗin gidan. Ikram, Imam, Ikhlas, Suraj, Yasir, Mubin, duka yaran 'ya'yan gidan sun haɗu bancin ƙananu da suke goye. Suna gidan suna wasar ɓoye domin ba kowane namiji a gidan da zai tsawatar musu. Anty Bili ce kawai ta fito tana musu magana, amma suka yi biris da ita. Ikhlas aka ɗaurewa ido suna takalarta suna ɓoyewa, ita kuwa tana bulayin neman su suna mata dariya. Tun da ya shigo da hancin motarsa cikin gidan yake kallonta, ga ta dai ƙaramar yarinya amma daga nesa za ka ɗauka babbar mace ce. Ba ta da wani jiki sosai, amma yadda take da ƙugu da manyan mazaunai za ka ɗauka babba ce. Kau da idon shi ya yi daga kallonta yana jan ɗan ƙaramin tsaki kafin ya yi fakin ya fito daga cikin motar, ko kallo inda suke bai yi ba. Cikin falon gidan ya nufa, sai dai bai kai da ƙarasawa ba Ikhlas ta yi masa wata irin damƙa tana faɗar, "Ye wallahi na kama Mubin, yes, sai ni babyn Uncle J," ta faɗa cike da nishaɗi tana ƙara cafke shi. Lulu ear ɗin shi ya zuba mata cikin jin haushin yadda ta yi masa. Mubin ne ya leƙo ta maɓoyansa ya ga abin da take cikin zaro ido ganin dodonsu ne ya ce, "Babyn Uncle J," sai kuma ya toshe bakin shi domin ya manta da Uncle J kenan a gabansa. Kana ya ce, "Ikhlas, buɗe idonki ki ga waye a gabanki, wallahi kin kaɗe." Yana maganar haka ya fice abunsa da gudu. Ikhlas ta ja baya. Ai kuwa jin muryar Mubin ya sa ta buɗe idonta cikin sauri tana bin ƙafafuwan wanda ke gabanta da kallo. Wani irin kaɗuwa gabanta ya yi sabida sirtaccen ƙamshin turaren da ta ji ya doki hancinta yana mata maraba, domin sai yanzu ma ta ji ƙamshin. Cikin sauri ta riƙe shi ta yi baya a razane ta zaro ido tamkar wadda ta ma sarki ƙarya. Lulu ear ɗinsa ya zuba mata kawai yana kallon zallar iskancinta a cewarsa, amma bai ce mata komai ba. Ikhlas kam tuni ta sha jinin jikinta. Cikin shan minti ta yi baya tare da kwasa a guje ta shige falo kamar wanda aka jefo ta. "Ke, lafiyarki kuwa za ki faɗo wa mutane haka?" cewar Mamma domin kaɗan ta bige ta ta wuce. "Ina fa lafiya Mamma, akwai dai rigimar da ta nemo." "Ikhlas, ke gudun me kike ne haka?" Anty Bili ta faɗa tana gyara zamanta. Baki Anty Mimi ta buɗe za ta yi magana kenan sai ga Jay ya shigo falo, bakin shi ɗauke da sallama a kan lips ɗin shi. "A'a, ko da na ji mana, wallahi my ƙani ne ta gani shi yasa take wannan gudun fitinanniya, duk ita ce ta haddasa wannan rashin ji ɗin. Ita ne ummul aba'isin wannan duk abin da yake faruwa, amma yanzu da ta ga dodonsu ai da gudu ta dawo." "Ikon Allah, to ina sauran Anty Mimi?" "Oh.
Ina suke? Ta faɗa tana bankawa Jay harara ta ƙasan ido domin ba ƙaramin haushin shi take ji ba. Zama ya yi kusan Mom yana riƙo hannunta ya ce, "Mamma, good afternoon." Kai Jabir, raba ni da wannan yaren naku na Nasara. Ina ka baro Salma? Tana lafiya, tana lafiya dai ko? To ta tambaya idonta na kan shi. Bai ce mata komai ba sai miƙewa da ya yi ya zauna kusan Anty Billy yana faɗar, "Anty Billy, wannan kallon fa da Anty Mimi ke yi min na rashin yarda." Ya yi maganan kamar ba shi ne ya yi ba. To sarkin gani, ba ka jin Mamma na tambayar ka matarka ce? Ina ka bar ta? Ka wani share ta. Ni kuwa kake tunanin na ba ta amsa ko? Ta faɗa hakan ne domin ta ankarar da shi sabida ta san bai gane wace Salma ake magana ba. Duk da yana da lambar ta yanzu haka idan an bincika bai san sunanta ba. Ai kuwa kamar ta shina domin sam bai gane wacce Salma ake nufi ba. "Tana lafiya Mom," ya ba ta amsa a taƙaice. "My ƙani, tashi mu yi magana," cewar Anty Mimi. Ɗan gyara zaman shi yayi cikin ko in kula ya ce, "Please Aunty, mu bar maganan nan zuwa wani ɗan lokaci. Ba yanzu ba." "No, yanzu za mu yi tunda Mamma ta tashi. Allah yanzu za mu yi ta." Miƙewa ya yi zaune daidai kana yana kallon ta kana ya kwaɓe fuska kamar zai sa kuka. Irin an takura masa ɗin nan bata damu da yadda yake ciki ba. Ta ce, "Jabir, ka je ka ga matarka ka yi mata magana." Idonta na kan shi. Shiru ya yi mata kamar bai ji ba yana danna wayarsa. "Jabir, ba na son iskanci fa. Wai baka da hankali ne? Ba da kai nake magana ba, iye?" Kai Anty Mimi, wallahi kina da damuwa. To me zan mata idan na ganta? Please hab. Ya faɗa kamar zai yi kuka. Ido Anty Mimi ta waro cikin mamaki take cewa, "Me kake nufi ne Jabir? Matarka kake tambaya me za ka yi mata? Wannan wace irin magana ce haka? Kana da hankali kuwa?" "Oh God, please Aunty, don Allah ki daina wannan zancen. Ba dai an yi auren ba hankalinku ya kwanta? To ai shi kenan, don Allah ku bar ni na ji da kaina mana." Yana maganan irin ko in kula ɗin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jabir, anya kana da lafiya kuwa? Ko dai da gaske ne aljana ta aure ka? Da sauri ya ɗago ya kalle ta jin abin da ta ce. Sai kuma ya saki wani guntun murmushi gefen baki ya ci gaba da cewa, "Kawai bani da lokaci ne. Jabir, magana nake yi maka, ka gaya min please gaskiya." Wannan abin akwai ayar tambaya a cikin shi. Domin da ba don mun san cewar babu mazinaci a zuriyarmu ba, wallahi da mun ce Turawan nan da kake cikinsu ko sun ɓata mana kai ne maybe, shi yasa hankalinka baya kan iyalinka, cewar Anty Billy cikin jin haushinta. Da sauri ya ƙara juyowa ya kalle su sai kuma girgiza kanshi tare da miƙewa kawai zai bar wurin. Ya ce, "Anty Billy, tura min wancan yarinyan. Ni wallahi kin sa ni a gaba." "Wace yarinya kenan?" Shiru ya yi mata kamar bai ji ba. Ita kuwa ta gane wa yake nufi sarai. Daga nan ta yi masa hakan ne. "Jabir, baka da lokacinmu ne? Shi yasa za ka gudu? Tun da baka da abin cewa ko? To wallahi bari ka ji in gaya ma, wallahi ka kawo wallahi wallahi ba kawo ma 'yar mutane aka yi don ka zuba mata ido ba kana kallon ta ba. Wallahi dole ka je gare ta kuma ka ba ta hakkinta na aure. Idan ba haka ba wallahi da kaina zan gaya wa Daddy abin da kake ciki. Ka ji na gaya ma, sabida abin da ba na so a yi mini wallahi ba zan bari a yi wa wani ba. Ina kallo domin wallahi duk wanda na aura wa 'yata ya maida ta hoto, wallahi da kaina zan je na ɗauko ta abuna. Wallahi wannan wani irin wulaƙanci ne haka? Anty, an yi aure an yi biki duk babu kai, ka gudu ka bar ƙasa, yanzu kuma ka dawo ka birkitawa yarinya lissafi gaba ɗaya kana wani rainin hankali irin naka. Kar ka kula 'yar mutane ka ga yadda za ni da kai wallahi."
Ido ya zuba mata yana kallonta yadda take masifa har ta dasa aya, kafin ya shafa sumar kanshi cikin basarwa ya ce, "Allah ko anty? Ban shina ba, bari wani ya auri ɗaya daga cikin 'ya'yana ya yi musu hakan, a nan ne za ka ga asalin abin da nake faɗa. Ko da yake kai kafin na yi wani abun ku ne kan gaba wajen yi min abun da nake so na yi, sai dai akan wani ni dai turo min Ikhlas ina mota." Ya faɗa yana ficewa abin shi. A ranshi yana mamakin wannan bala'in da Anty Mimi ke yi masa akan wannan amaryan, ko me yasa take wannan masifan oho. Ke zo ki je uncle ɗinku na neman ki, ki je yana mota, cewar Anty Bili. Cewar Anty Bili da ta shigo bedroom ɗin da suke ciki. Ni kuma Mommy? A'a ba ke ba, ni. Za ki tashi ki je ko sai na je da kaina? Da sauri ta miƙe tana durowa daga kan bed ɗin, ta turo baki waje. A mota ta same shi zaune har ya kunna mota yana jiran zuwanta. Haka ta zo ɗan nesa da shi, saitin inda yake zaune ta ce, "Uncle J, gani, Mommy ce ta ce na zo kana nema na." Ta faɗa cikin wani muryanta kamar za ta yi kuka. Bai ce mata komai ba sai ma ɗauke kanshi da ya yi daga gare ta yana gyara gudun AC shi. "Uncle J, shh, don Allah shiga mota mu je," ya faɗa cikin gajiyawa. Ido ta waro tana jan baya cikin mugun tsoro, amma ya gane gabas da yamma ya haɗe kafin ya yi mata wani mugun kallo gargaɗi ganin tana neman guduwa. Ai babu shiri ta faɗa mota tamkar za ta saki fitsari. Haka ya ja suka fice daga gidan, ko ta kanta bai bi ba balle ya yi tunanin ya san da zaman mutum a cikin motarsa. A haka har suka bar harabar gidan ɗin gaba ɗaya. Fitowa ya nufi cikin gidan. Haka ita ma ta fito jiki a sanyaye ta bi bayan shi. Zama ta yi a general falo ganin ya nufi saman bene ne tana jiran tsammani. Shi kuwa part ɗin shi ya nufa kai tsaye, sai dai yana shiga ya ga ba kowa, su Yusuf sun wuce abinsu tun ɗazu. Bai damu ba ya nufi bedroom ɗin shi. Salma kuwa tana zaune a bedroom ɗinta, text ya shigo wayarta, ga abin da aka rubuta a taƙaice: "Kin fa san bamu da lokacin ɓatawa, tunda ya dawo ki yi ƙoƙari ki yi abin da ya dace, domin idan kika bari son da kike masa ya yi tasiri a cikin plan ɗinmu na rantse sai kin karɓi hukunci. Maza ki je domin zai iya komawa ko ya bar ƙasan gobe, kuma ba abin da kika isa ki masa muddin ya bar ƙasan nan. Kin ji dai abin da na gaya miki." Ajiyar zuciya ta sauke bayan ta gama karanta saƙon kafin ta miƙe ta ɗauko jakarta. Buɗewa ta yi ta ɗauki wani abun kana ta fice daga bedroom ɗin za ta nufi part ɗin J. Ta nufi part ɗin J. A falo ta wuce Ikhlas amma sam bata kula da ita ba har ta zo daidai ƙofar matattakalan Benin. Abin da ta ɗauko a jakarta ta shiga fesawa a wurin tun daga matattakalan farko har ta dire da na ƙarshe. Da mugun mamaki Ikhlas ke kallonta har ta gama zubawa kana ta yi murmushi ta shige ƙofar falo. Cikin sauri Ikhlas ta miƙe ta zo daidai inda ta fara zuba ko menene, tana kallon abin da ta kasa fahimta, sai dai zuciyarta ta shiga kokwanto na zargi akan abin. Cikin sauri ta juya ta nufi kicin. Mofa take nema amma bata gani ba, ganin idan ta ci gaba da neman mofar uncle ɗinta zai ji. Fitowa ya sa ta dawo da sauri. Ta ɗauki robar ruwa biyu ta buɗe ta fara zubawa a wurin. Duk ta wanke wurin da ruwa kana ta koma ta shiga neman mofa. Cikin iyawar Ubangiji kuwa ta samu ta goge, ta shiga tana addu'a har ta goge tas kana ta ɗauki omo ta ƙara wanke wurin. Ta goge tana maida komai mazaunin shi kafin ta dawo ta zauna kamar ba ita ba ta yi komai ba. Amma a ranta tana tunanin abin da ta gani. Allah sarki, duka duka ni ma naku a nan zan.